Daga nan Global Hausa Radio muke kawo muku rahoto kan Ranar Mata ta Duniya, wacce ake bikinta a kowace ranar 8 ga watan Maris. Ranar Mata ta Duniya, wadda aka fi sani da International Women's Day, wannan ta samo asali ne daga gwagwarmayar ƙungiyoyin ƙwadago har ta kai ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita a matsayin rana ta musamman domin tunawa da nasarorin da mata suka samu da kuma matsalolin da suke fuskanta. A shekarar 1908, mata 15,000 ne suka yi gangami a birnin New York suna neman a rage musu yawan lokacin aiki, ƙarin albashi da kuma 'yancin kaɗa ƙuri'a. A sakamakon haka ne a shekarar ta 1910 wata mai fafutukar kare haƙƙin mata, Clara Zetkin, ta bayar da shawarar ƙaddamar da wannan rana a wajen taron ma'aikatan mata ta duniya da ake gudanarwa a birnin Copenhagen. Mata 100 daga ƙasashe 17 ne sun halarci taron kuma suka amince da wannan shawara. Bayan haka a shekarar 1911 aka fara bikin ranar a ƙasashen Australia, Denmark, Jamus da kuma Switzerland. Daga bisani a shekarar 1975 Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita a hukumance. Sannan kuma a 1966 aka ƙaddamar da taken farko na ranar mai taken "Murnar abin da ya faru a baya da kuma tsara abin da zai faru nan gaba." Ranar Mata ta Duniya ta zama wani lokaci na tunawa da rawar da mata ke takawa a fannoni daban-daban na rayuwa, kamar siyasa, tattalin arziki da ilimi. Haka kuma ana amfani da bikin wajen wayar da kan jama'a kan rashin daidaito da kuma yadda za a inganta rayuwar mata a duniya. A yayin bikin na bana, mun tuntuɓi wasu mata domin jin muhimmancin wannan rana a wajensu da kuma irin gudunmawar da mata ke bayarwa cikin al'umma.
Ɓangaren zamantakewar mata a gidajensu. In ka lura yanzu dai mata sun ba da ƙoƙari, sun ba da himma akan zamantakewarsu, yadda suke kula da gidajensu, suke kula da 'ya'yayensu, suke kula da tarbiyyar yaransu. Don yanzu an samu ci gaba, in mace ta fita ta ga ko da yara a waje suna faɗa, gaskiya ba za ka ga ta wuce ba, sai ta tsaya ta ji ba'asi, ta tambaye su, ta sulhunta su, ba ta bari. An samu ci gaba yanzu a gurin mata sosai da sosai na wannan ɓangaren. Ba a samun tashin tashina a gurin mata, ba a samun, za ka ga tarbiyyar yara tana haɓaka. Kamar yadda in uba ya fita ya dawo gidansa, insha Allahu zai sami gidansa cikin ƙoshin lafiya da tarbiyyar yaransa duk ya ƙaru. To gaskiya an samu babban ci gaba ta ɓangarorin mata. Kamar yadda za ka ga da mata ba su damu da su yi sana'a ba, ba su damu da su yi business ba. Amma yanzu ka ga mata ana damawa da su ta kowane ɓangaren, ta kowace harka. Za ka ga mace ta buɗe plaza, ta buɗe shago, tana business ɗinta, ba abin da ya dame ta. Za ka ga tana order daga wata ƙasar zuwa wata ƙasar. Za ka gashi yanzu mata sana'o'i daban-daban suke yi. To ka ga ko ta wannan ɓangaren an samu ci gaba sosai a ɓangaren mata. Mata yanzu gaskiya suna taka muhimmiyar rawa, suna ba da babbar gudunmawa sosai sosai. To gaskiya ɓangaren da muke so a gyara, ɓangaren da ba a yin adalci tsakanin mata. Kamar yanzu sai ka ga magidanci mai gida ya bar matarsa da alhakin tarbiyya, alhakin ciyarwa, komai ya ɗora mata na gida. To ka ga ta wannan ɓangaren ba a yi musu adalci kwata-kwata a rayuwa. Kwata-kwata ba a yi wa wannan matan adalci. Ai wannan ba haƙƙinta ba ne, haƙƙin mai gida ne. Amma sai ka ga ya tafi ya bar su, ya ɗora musu, ya ɗora mata ciyarwa 'ya'yansa. Wani zubin har shi kansa ka ga ya ƙi ba da komai a cikin gida, sai ya ce mace ce za ta yi. To yanzu da macen nan ba ta business, ta ya za a yi ta yi mishi wannan abu? To gaskiya ina so a gyara wannan abun, magidanta su gane, su daina ɗora wa iyalansu wannan haƙƙin. Wani sai ka ga ya bar 'ya'yansa ba ciyarwa, sai ya ce su je su nema. To ka ga wannan bai dace ba. Don Allah don Annabi wannan ɓangaren muke nema a gyara, saboda shi ma yana taka muhimmiyar rawa a wannan lokaci.
Gaskiya mata suna taka muhimmiyar rawa a fannin ilimi. Idan kika duba a da ba a ba mata su je su yi gogayya da mutane da al'umma, sai dai a ringa killace su a gida. A zamanin da mata ba a ba su dama ba wajen yadda za su yi su ringa yin ilimi, sai dai a ce maza ne za su ringa yi. Amma a yanzu mata an ba su dama, har ba ma a iya state za su suna neman ilimi ba.
Har zuwa wata ma ƙasar suna zuwa su nemi ilimi. Gaskiya mata sun samu ci gaba a harkar ilimi. Kin ga a da mata ba a barin su su yi karatu ko su yi aiki. Su burinsu sai su ce wai mace ita ta fi dacewa da gida, ta yi girki, ta kula da yara. Ba su san muma muna da basirar da za mu iya yin hakan ba. Kin ga yanzu mun samu ci gaba, mata yanzu suna fitowa ana damawa da su a harkar ilimi da lafiya. Kaga kamar yanzu mata ana ba su kamar irin kwamishinan ilimi ko kuma irin haka su buɗe irin haka masana'antu da kuma ɓangaren ƙungiyoyi, kuma ana ba su jagoranci su tafi da komai da komai. Kin ga ko a nan ai wannan nasara ce ma ba ƙarama ba. Gaskiya ni yanzu ɓangaren da nake tunani a kawo gyara a kan shi, wannan ina kira da manyanmu su ringa ba mata dama akan ɓangarori daban-daban kamar ɓangaren ilimi da ma ɓangaren addini gaba ɗaya.
Wannan shi ne rahoton da muka tattaro kan Ranar Mata ta Duniya tare da ni Fatima Muktar na Ɗanbatta daga nan Global Hausa Radio mai yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sada zumunta.